Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa wata zantawa ta musamman da wani jami'in tsaro wanda kuma gashi nan ya fito ba tambaya. Ko ban faɗi inda yake aiki ba, da ganinsa ba mamaki a ce jami'in tsaro ne. Yana da wasu bayanai da yake son gabatarwa waɗanda watakila ra'ayinsa ne, amma zai bayyana sunansa farko sai ya fara wannan bayani.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Muhammadu Buhari Bello, ni mutumin Gombe ne. Da farko ina son fara da yi wa Allah godiya da ya yi ni a matsayin ɗan ƙasa Najeriya. Ina yi wa Allah godiya kan haka. So tambaya nake da ita ta farko akan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. An nuna masa iya soyayya. So duk wani ɗan ƙasa a Najeriya ya san an nuna masa soyayya da ba taɓa nuna wani a ƙasar nan ba. So tambayar da nake da ita ana shine, daman idan har Allah ya sa Buhari ya karɓi mulki, wannan yanayin da muke cikin nan shine shirin da ya mana, ko kuma akwai wata shiri da ya mana na musamman? Idan akwai wani shiri da ya mana na musamman, so zuwa wani lokaci muke sa tsammani, tunda yanzu bata wuce wata 11 ko 10 ya saura ba, to zuwa wani lokaci ne? Har yanzu muna da hope a kansa, sunda muna ɗaukansa a matsayin shugaba mai gaskiya har yau har kwanan gobe. To wani shiri ya mana? Idan yana da shi, don Allah muna jira ya bayyana mana shirin da ya mana. Idan kuma babu shiri da ya mana, wannan yanayin da muke cikin nan shine shirin da Janar Muhammadu Buhari ya mana, to a gaskiyar magana mu 'yan ƙasa muna ji a jikinmu.
To amma matsayinka na jami'in tsaro, me yasa kai ba aikin tsaro aka sa kai ba, me kawo ka wannan tambayoyin da kake yanzu?
Ai idan kai wannan tambayar shine, duk wani jami'in tsaro bai da wani uba kaka da ya wuce shugaban ƙasan shi. Sannan kana jami'in tsaro, abun alfaharinka ne ka zo ka wuri ana jinjina maka, ana girmama ka akan cewa eh lalle ka yi ƙoƙari, kana abun a zo a gani a ƙasarka. Amma idan ka duba cewa duk inda ka je ka ba kallo ake kuriga da kun gaza, in an zauna da kai ana tare da kai ana ga kamar kun gaza ne. So wannan abun nake so in dawo da martabar jami'an tsaro, ya zamto cewa duk inda aka gan mu ya zamto cewa ana jinjina mana a matsayin mu na jami'an tsaro, ana jinjina mana.
To yi mana bayanin menene wannan tambayar sa ke faɗaɗawa. Shin ka ce in shirin da shugaban ƙasa yake ne, in ba haka ba dama ai shirin kenan, tunda gashi ne yana gabatar da mulki kuma duk ƙarshen shekara ko dalilin ranar yanci ko ne abu yana jawabin irin nasarorin da gwamnatin ta cimma.
So alhamdulillahi, shugaba dai shugaba ne. So kaman yadda na ɗauka a matsayina na talaka, kaman sauran 'yan uwana talaka, abu nawa muke buƙata? Akwai tsaro, akwai wuta, akwai hanya, akwai asibitoci, akwai makarantu. To a cikin wayannan abubuwan da na lissafa nan, wanne ne ya zamto cewa eh lalle a tafiyar da ake cikin nan an magance shi? Tsaro ne ko wutar lantarki ko hanyoyi ko makarantu ko asibitoci? Wanne ne aiki aka samar?
A harkar tsaro ba an baku an wawware wa jami'an tsaro duk abubuwan da suke buƙata su kawo tsaron nan ba, menene matsalar ta?
Eh to idan har ka ce a harkar tsaro an ware wa 'yan Najeriya, jami'an tsaro an ware mana waɗansu abubuwa, to an ce an ware su, muna jiran su tukunna. Tunda idan ka duba dai an ce an mana ƙarin salari, har yanzu dai abun nan bai tabbata ba tukunna. Ba mu isa mu musanta ko kuma mu ce iyayen gidanmu makareta ne, a'a ba mu isa ba. Amma na har yanzu ba da saura, saboda ba wanda zai ce maka yau ya samu. Amma abun da nake so na yi magana a nan shine, idan muka ce za mu yi gyara akan harkar tsaro a matsayina na jami'in tsaro, lalle harkar tsaro an samu koma baya ko kuma harkar tsaro ya taɓarɓare ko ta ina yarin caɓe, Zamfara, Kaduna, Katsina, Neja, Sokoto, Zamfara. So idan a ce in ba da gudunmawa nawa a matsayina na jami'in tsaro kuma ɗan ƙasa mai kishin ƙasa mai so a ga cewa an zauna lafiya, to idan fa har lalle ni zan ba da shawara shine za mu yi amfani da Zamfara ko Kaduna. Bari mu ɗauki Kaduna. Idan a ce za a kai commissioner of police Zamfara ai Kaduna, so muna so mu kira El-Rufa'i. Kadan muka kira El-Rufa'i, muna so a kira mana commissioner of police wanda yake Kaduna. Commissioner of police, ga kaga gwamna, me da me kake buƙata a Kaduna a magance wannan lamarin?
Wannan lamarin rashin tsaro a Kaduna muna buƙatar sa nan da wata nawa kake so mu baka, me da me kake buƙata, kuɗi ne ko mota ko menene ne, muna so a yi magana. Ya rubuta aje, wata nawa kake buƙata, wata 6. To a baka wata, an bashi wata 6. El Rufai, ga abun da proposal da Commissioner of Police naka ya rubuta ya bayar cewa lalle fa idan aka samar da wannan abu wata 6, wannan al'amari fa ya zo ƙarshe. So El Rufai, ka yi ƙoƙari ka providing nashi, ka ɗauka ka bashi. In aka ga ka bashi wata 6 tana yi, ina result namu yake cewa ka ce a baka wata 6? Ka dan har bai cika ba, me ya kamata yi? Sai a cire shi. Duk wanda kuma ya zanto cewa ya faɗa ya gagara cikawa, me ya kamata a yi? Ya kamata a hukunta shi. So ni abun nan ɗauka na shine duk wanda zai je shi a zo a yi screening, duk wanda zai je shi za a bashi kwamishina na wuri kaza, to da me da me yake buƙata kayan aiki? Gwamnan garin kai ƙoƙari ka providing nashi, ka ɗauka ka bashi. Watannin da ka ɗauka ka bashi kana jira lalle cewa eh lalle duk abin da ya buƙata ya samu, eh ya samu. To me kake jira? Aiki kake jira. Ba wai jami'an tsaro sun gaza ba komai ba, amma na menene shine muna bukatan haɗin kan gwamnoni.
Amma duk ka san cewa kwamishinonin 'yan sanda ba a ƙarƙashin gwamnoni suke aiki ba ko?
Eh, a ƙarƙashin ba a ƙarƙashin gwamnoni suke aiki ba, amma na menene shine a duk lokacin da aka ce maka waye chief of security na state, waye ne? Tunda muna maganar security ne, ka san cewa gwamna ne. Duk abin da zaka yi, kwamishina bai sai aiki ba sai da gwamna. Kuma menene, duk abin da ka san zaka nema, eh dole sai ka hada da gwamna. Babu wani abin da zaka yi shi ba tare da gwamna ba. To a ni nawa nazarin da tunani da kuma shawara da nake so in bayar shine in har lalle ana so a ga cewa lamarin al'amuran na sun riga da sun canza, to kowane gwamna ya zauna da commissioner of police, wata nawa kake so, kuma me da me kake buƙata? Eh, ina bukatan kaza, ina bukatan kaza, ya proposal ya rubuta, ya ɗauka ya bayar. Shi kuma ya ɗauka kai wa IG namu, a kai masa cewa eh lalle ga abun da muka rubuta wa gwamnan Kaduna, ga abun da muke nema. Eh, a zo a duba cewa lalle ya bayar, eh ya bayar. So ana jira a yi magana aiki. Sannan menene shine idan a ce yanzu za mu haɗa operation ne, duk mutumin da ya rasa ransa a wurin operation ɗin nan, dan wani jiha ne ya rasa ransa a wurin operation nan? Dan Jigawa ne, dan Gombe ne, ko dan Katsina? Kana matsayinka na jami'in tsaro, to idan har ya rasa ransa, muna so a buga takarda, dan indigene din da yake a buga takarda, idan dan Gombe ne a yi rubutu a tura wa gwamnan Gombe ya ɗauki ɗawainiyan wannan ɗawainiyar iyalan wannan bawan Allah da ya mutu. In yara yake da shi, in menene, ya ɗauki ɗawainiyansa tun daga firamare har zuwa su gama makaranta. Ka yi sanin akan cewa eh lalle za ka tallafa wa ƙasarka ne saboda ka kare ƙasarka, ka tada martaban ƙasarka.
Abin da kake so ka faɗa shine rashin goyon baya ne sosai ya sa ba a samu wannan nasarar ba.
Eh to, idan muka ce rashin goyon baya yana ciki, saboda me yasa? In ka duba wani goyon baya kake samu daga wurin gwamnoni, wani haɗin kai suke ɗauka suke bayarwa. Misali yanzu na fita wurin operation, zuciyata dama duk lokacin da Allah ya sa na ɗauki makami na shiga jeji, cikin biyu ne, ko in dawo ko a dawo da ni, ko in dawo ko a dawo da ni. To idan a ce yau na shiga, ina da farga guda biyu. Na ɗaya, idan a wurin operation ɗin nan aka ce yau rai yayi halinsa, ya iyalai na su kasance? A wurin bafaninsu za su kasance ko kuma kawunansu? To a matsayin ni ɗan ƙasa da na je na kai rayuwata, aka ce yau babu ni a doron ƙasa don in kare mutuncin ƙasata, in ga na samar wa al'umma zaman lafiya, sun zauna sun yi bacci cikin lumana. To ina buƙatan ya zamto cewa in aka ce yau bani da rai, to ya zamto gwamnati ta karrama ni, ta nuna iyalai na cewa suna da mutunci, ta nuna musu akan cewa eh lalle bayan raina ba a bar iyalai na sun salwanta ba. To kaga
Wato ma yawa wannan yana nuna abin da ya sa wasu ba sa sadaukar da ransu ko ba sa ɗaukar abun daidai ya rai ya fama, saboda suna tuna baya ne da darasin wasu in sun rasa ransu ba a kula da iyalansu ko wani abu irin.
Ai idan ka duba rayuwar duka muna yin sa ne saboda iyalanmu. Duk wanda ka sani in aka ce maka yau yana da iyali, to damuwarsa ya za'i, me kake nema? Duk abin da kake nema saboda ka kyautata wa iyalinka ne. Na ɗaya kana so ka musu gida, kai waye da waye, duk abin da ya kamata ka yi ka samu musu da abinci. Amma idan ka duba a yanzu a jami'in tsaro da za ka je ka bincika akawun nashi a ce yau za a kwantar da shi ko iyalinsa a kwantar da ita, ana buƙatar ₦100,000, ba su da yawa. Ka fahimci magana na? To amma na menene idan a misali yau ka shiga filin daga ana bugawa da kai, Sai aka ce yau rai yayi halinsa. To a cikin kuku 10 mutum da yau bayi da rai, sai ka duba me aka masa, me aka shirya sa masa gaba, ni ba zan ji tsoron tunkaran wannan al'amarin ba. Amma idan na ga cewa yayi lalle fa wane da ya shiga, man Nasir da ya shiga, ga halin da ya shiga, ga yanayin da iyalansa suka kasance, to ni fa bani da ƙarfin gwiwa, saboda misa ina tsoron ni ma kar iyalai na su shiga cikin wannan yanayi. To ya kamata idan har lalle gwamnati tana son al'amarin na a yi shi da gaske, a ware waɗansu mutane, ko in kuma ce a cikin jami'an tsaron a yi sikari. Yanzu bari maka misali ɗaya, ka ce yanzu certificate kake nema waɗanda suka samu training, kaga an haɗa mutum da aiki. To ya kamata a ware mutanen da za a musu training musamman, an ware su jami'an tsaro ne, an ware su standard. Wa'annan jami'an tsaron za mu ɗauke su ya zamto cewa a raba su. Menene a raba su? Misali a ɗauki kamar mutum 20,000, muna da wannan jami'an tsaro. A cikin mutum 20,000 an samar musu da training da duk wani abin da ya kamata, suna da training, wannan abin suna da shi. To idan suka samu wannan training ɗin nan, ya zamto cewa in an raba su 5,000, mu ɗauke su mu kai su Katsina. A cikin mutum 5,000 ɗin nan, duk abin da ya samu ɗaya daga ciki, to ya zamto cewa jihar da ya fito ita za ta ɗauki ɗawainiyan iyalansa, gwamna zai ɗauki ɗawainiyan iyalansa da duk wani abin da ya samu.
Shikenan. Akwai wani abu da ka faɗa min kwanaki, ko da yake ta waya ne, ka ba da wani ƙalubale cewa in an bi wannan za a iya samun maslaha akan abubuwan tsaron nan. In kuma ba a yi nasara ba, ko da in an bi shawarinka, to kai ma a ɗau mataki. Ka yi ari na wani ɗan siyasa, na jin ka ari irin halin Buba Galadima ne a fille.
Ni ba halin Buba Galadima ba ne, just ni dai abin da ɗauka kishin ƙasa ne da ni, yana min yana ci na.
Ai shi ma ba ya ci ma ba shi da kishin ƙasa.
So abin da nake nufi a wannan lokacin, idan yanzu ka neman masu digiri miliyan 10, within 24 hours za ka same su. In ka neman masu masters mutum miliyan 1, within 24 hours za ka same su. So abin da nake magana anan shine, yaya za a yi mu magance zaman banza da mutanenmu suke ciki? Shine sai nake ba da shawara. Bari mu ɗauki jihar Gombe, ko kuma bari mu je inda shugaban ƙasa ya fito, bari mu je mu Katsina. Sai mu ce muna zo ma a kawo mana sarakuna guda 100. A cikin sarakuna guda 100 nan, muna so kowane sarki ya kawo mana matasa 200. Matasa 200 nan da ya kawo mana, kuma muna buƙatar ya kawo mana, kowane sarki ya samu mana hekta 200 inda za su yi noma. Wannan hekta 200 nan, wannan matasa 200 nan, kowane ya zanto yana da hekta. Kaga a iya Katsina mun samu hekta 20,000, mun samu matasa 20,000. Za mu daga biyan su naira 10,000 10,000. Kaga kowane hakimi iya da naira miliyan 2 da zai sallami yaransa. Yaran da muka ɗauka 200. To idan muka ɗauka cewa lalle muna biyan su naira 10,000 10,000, aka yi noma, me ake noma a Katsina? A'a, dawa ne ko gero ne ko masara. To wannan noman da suka yi nan, da suka yi ta gwamnati ce, ba ta wani ba. Ko ba za mu yi noma ne wai ko dan riba ko kuma a'a, za mu yi ne saboda mu faɗaɗa wuraren nomanmu, kuma mu yi ta mu samar da wa matasa aikin yi. Bayan shekara ɗaya, wannan noman da suka yi nan za mu salwantar da shi, mu ce mun yaye ku, wannan hekta ɗaya nan naku ne, za mu sake mobilizing ɗin waɗansu. Su ma za mu dinga ba su naira 10,000 10,000 a wata, za mu ba su taki da duk wani abun da ya kamata. Ya fi wannan magana a wani irin fawa wani kaza da kaza, kaga abinci zai yalwata. A'a, maganar zaman banza an samu, a'a, ka zo ka Abuja ka yi shushe na ko ka yi wani abu na ka koma sarki ya saka sunanka, a duk wata kana samun naira 10,000. Me kamanta ka rage zafi, an rage zaman banza. Kuma ga hekta 20,000 da muke da shi a Katsina, bayan shekara ɗaya mun ƙara samun hekta 20,000, hekta 40,000. In ka buga lissafin, muna da a arewacin Najeriya state 19 nan, in ka buga lissafi muna da hekta 30,000 da wani abu a iya shekara ɗaya. Bayan shekara ɗaya mu yayi su. To Fulani da muke tare da su da ba su samu sun yi makaranta ba, za mu zauna da su. Wannan hekta na sarkin nan da aka yi noma, da aka yi noma aka cire koma da komai, amfanin gona ya riga da ya kankama. To wayannan Fulani muna so za mu zauna da su. Wayannan abincin da karmami ake cewa ko menene, karmamin da aka noma ɗin nan za su shiga ciki, Fulani su shiga su ci wannan abun. Za mu zamto cewa da yake kasan abu ne wanda yake in gaishe da Ɗaukar lokaci za mu zamto mu buɗa musu yanayin yadda za mu samar da tsaro wa Fulanin da kuma da kuma wanda gurbi in ya shigo cikin ku, ga yadda za ku yi alatin namu. Mun san population na Fulanin da suke wurin nan, mun san kuma da komai. So ina ga idan aka ce mun ɗauki wannan, muka bi ire-iren wannan abubuwan, so a gaskiyar magana, a cikin ƙanƙanin lokaci yunwa da muke kuka a kansa, a cikin ƙanƙanin lokaci wannan yunwan zai riga da zai kau. Kuma matasa da suke kuka a ƙauye, wani zai yi wata 5,000 wannan ta gagare shi. So idan ka duba cewa.